Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku littafin nan mai suna Kasuwar Rayuka. A baya, in mai saurare bai manta ba, mun tsaya a inda aka sha fafatawa tsakanin Sarauniya Aryala da shugaban dakarun 'yan fashi, inda ta samu nasara a kansa har ya miƙa wuya ya yi mata mubaya'a, ya nemi alfarma akan ya zama ɗaya daga cikin masu bata kariya. A nan muka dakata a wancan karan, a yanzu kuma za mu ci gaba. Mai sauraro, kada ka manta kai mana subscribe, kai mana liking domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Lokacin da tawagar Sarauniya Aryala suka ci gaba da tafiya, suna ratsa dajijjika, kowannensu ka kalle shi za ka ga alamun kwanciyar hankali da annashuwa gami da nutsuwa a tare da shi. Haka suka ci gaba da tafiya cikin nutsuwa har aka shafe kwanaki aka iso birnin Kisra, ba a sake haɗuwa da wani tsautsayi ba ko wani mugun abu. Duk da cewa birnin Nurul Ansar gari ne ɗan babba kuma ƙawatacce, amma da shigowar Sarauniya Aryala sai ta gane cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, saboda birnin Kisra ya ninka birninsu na Nurul Ansar sau uku a girma, ginuwa da kuma ƙayatuwa. Batun arziki kuwa da tarin al'umma, sai ta ga kamar an ɗauko ƙwayar hatsi guda ɗaya jal aka kara ta a kusa da buhun maiwa. Wato dai a taƙaice bambancin da ke tsakaninsu bayyananne ne. Da shigowarsu cikin birnin Kisra suka gane cewa lallai akwai babban taro da ake yi a birnin, domin garin ya cika ya batse da al'umma ba masakar tsinke. Duk inda mutum ya hanga baya ganin komai sai dandazon kawunan bil'adama rututu. Kai hatta hanyar wucewa ma da ƙarfin tsiya dakaru ke buɗe jama'a sannan ake samu a wuce. A nan fa Sarauniya Aryala ta rinƙa ganin tawaga-tawaga ta sarakai suna ta biyo bayan tasu, wasu kuwa ma tuni suna gabansu. Da yake ita tana cikin keken doki ne, kuma dakarunta na ɗauke da tutar birnin Nurul Ansar, sai aka zata cewa Sarki Sa'ad ne ya zo da kansa, duk da cewa an san cewa yana kwance cikin halin rashin lafiya. Haka dai aka ci gaba da tafiya, aka ratsa ta tsakiyar kasuwar birnin Kisra. Ko da Sarauniya Aryala ta ga yadda girman kasuwar yake cike da rumfuna, ga 'yan kasuwa sun baje kayayyakinsu tili ba adadi, kuma ga fatake ana ta cinikayya, sai ta ji ba ta da wani buri a duniya wanda ya fi ta haɓaka kasuwancin birninta ya kai ko da rabin na wannan birnin ne. Ta yaya zan cimma burina? Amsar da ta kasa baiwa kanta kenan. Nan dai gaba ɗayan tawagogin sarakuna suka iso ƙofar gidan sarautar birnin Kisra. Ko da Sarauniya Aryala ta leƙo da fuskarta kaɗan, ta dubi ƙofar gidan sarautar wacce ita kanta an yi ta ne da zallan ƙarfen lu'u-lu'u, ga ta ƙatuwa mai tsawo da faɗi. Sai ta gyaɗa kai cikin alamun takaici ta ce, ashe dai ni da a ƙauye nake ban sani ba. Ai kuwa idanunta na kaiwa kan ginin masarautar sai ta ɗimauce kuma ta cika da tsananin mamaki saboda ganin irin aljannar duniyar da aka shirya. Ta ce a ranta, lallai ashe mu miskinai ne ba sarakai ba a kan Sarki Uzaima. Duk sarkin da ya iso ƙofar gidan sarautar birnin Kisra sai ya faɗa Sarki Uzaima. Duk sarkin da ya iso ƙofar gidan sarautar birnin Kisra sai fadawan Sarki Uzaima sun tare shi su yi masa barka da zuwa, kuma sai ya fito daga cikin keken dokinsa ya gaisa da manyan fadawan Sarki Uzaima, sannan a ba shi takarda da alƙalami ya rubuta sunansa kuma ya buga hatiminsa.
Sannan ne za a yi masa jagora zuwa masaukinsa da ke cikin gidan sarautar. Haka aka ci gaba da saukar sarakuna har aka zo kan Sarauniya Aryala. Amma ita da aka zo kanta sai ta ƙi fitowa daga cikin keken dokin. Dama tun kafin su iso ta bai wa Jarumi Damzur umarnin ya wakilce ta a komai. Shi dai Jarumi Damzur mutum ne mai matuƙar kwarjini da cika idanu. Don haka mutane ma ba sa iya haɗa ido da shi sau biyu. Da isowar keken dokin Sarauniya Aryala gaban ƙofar da fadawan Sarki Uzaima ke tsaitsaye, sai Jarumi Damzur ya yi sauri ya sauko daga kan dokinsa, ya zo gaban fadawan ya tsaya ya miƙa musu hannu don su gaisa. Cikin kaɗuwa da mamaki gaba ɗayan fadawan suka ɗan ja da baya kaɗan a tsorace. Sannan ɗaya daga cikinsu ya yi ƙarfin hali ya dubi Jarumi Damzur ya ce, "Me yasa sarkin naka bai fito ba daga cikin keken dokinsa? Me yasa sarkin naka bai fito daga cikin keken dokinsa ba ya wakilto ka, alhalin ba haka dukkan sarakunan da suka fi sarkin naka ɗaukaka ba da girman masarauta suka yi ba?" Cikin ɗaurewar fuska da alamun fushi Jarumi Damzur ya ce, "Waye a nahiyar nan bai san cewa Sarki Sa'ad na birnin Nurul Ansar yana cikin halin rashin lafiya ba? Ku bani takarda na sa hannu na buga hatiminsa. Umarnin da ya bani kenan. Don haka ba zai iya fitowa da kansa ba." Ko da jin wannan batu sai bafadan da ke riƙe da takardar ya matso da sauri gaban Jarumi Damzur, jikinsa na tsuma ya bashi ya rubuta sunan Sarki Sa'ad kuma ya buga hatiminsa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka ba su ɗan jagora wanda zai kai su zuwa masaukinsu, aka buɗe musu ƙofa suka shige. Suka shige cikin gidan sarautar. Nan fa gaba ɗayan jama'ar da ke cikin ƙofar gidan sarautar suka bi Jarumi Damzur da kallo. Saboda gaba ɗaya dakarun sarakunan da suka shigo birnin babu wani badakare mai girmansa, kwarjininsa da ƙirarsa ta jarumtaka. Da yawa daga cikin irin mutanen da suka taɓa ratsawa ta cikin dajin da yake fashi suka tsira da rayuwarsu, sai suka ƙura masa idanu suna son su tuno a inda suka san shi, amma sai suka kasa tunowa saboda tsananin kwarjininsa da tsoron haɗa idanu da shi. Bayan an gama saukar dakarun sarakunan da suka shigo birnin Kisra da kuma dukkanin jaruman da sadaukan da suka zo domin su shiga gasar jarumtaka da za su yi da Sarki Uzaima. An gama rubuta sunan kowa da hatiminsa da sunan ƙasarsa, sai aka kai wa Sarki Uzaima takarda ya fara dubawa. Takardun a ware suke, ta jarumai da sadaukai daban, ta attajirai ma daban, haka ta sarakuna. Don haka ana kai masa wannan takardun, takardar sarakan ya fara dubawa. Ko da ya kicibis da sunan Sarki Sa'ad na birnin Nurul Ansar, sai ya cika da tsananin mamaki saboda yana da labarin halin da yake ciki na tsananin rashin lafiya wanda ya kai matsayin sai dai a kwantar da shi a tayar da shi. Ba ya iya yi wa kansa komai sai dai a yi masa. Cikin mamaki Sarki Uzaima ya dubi fadawansa ya ce, "Shin da gaske Sarki Sa'ad da kansa ya halarci wannan gayyata?" Wazirin Sarki Uzaima ya yi gyaran murya ya ce, "Ya shugabanmu, ya shugabana, mu dai mun ga keken dokinsa, amma wani babban badakarensa ne ya wakilce shi ya rubuta sunansa da sunan birninsa sannan ya buga hatiminsa. Amma mu ba mu gan shi da idanunmu ba, tunda an ce yana cikin keken doki a kwance, ba zai iya fitowa ya zo ya rubutu ba saboda halin rashin lafiyar da yake ciki." Sarki Uzaima ya yi ajiyar numfashi cikin matuƙar mamaki sannan ya ce, "Ai mutumin da yake cikin halin rashin lafiya da sai dai a kwantar a tayar bai kamata a ce ya halarci wannan taron ba." Ko da gama faɗin hakan Sai Sarki Uzaima ya ajiye takardar sunayen sarakunan, ya karɓi ta jarumai ya fara dubawa. Kwatsam yana cikin dubawa sai ya kiciɓis da sunan jaruma Aryala daga birnin Nurul Ansar. Cikin tsananin mamaki Sarki Uzaima ya sake karanta sunan, domin a zatonsa ko idanunsa ne ba su gane masa daidai ba. Abin da ya bashi mamaki kuma ya ɗaure masa kai shine, a cikin sunayen gaba ɗayan jaruman gasar kusan mutum 300 da ɗoriya, sunan mace ko ɗaya babu sai wannan jaruma mai suna Aryala ita kaɗai. Sannan kuma bai taɓa jin labari cewa akwai wata jaruma mai wannan suna ba a cikin birnin Nurul Ansar. To wai shin ma yaushe ne wannan baƙuwar jaruma ta wanzu har da za ta shiga wannan gasa? Amsar da Sarki Uzaima ya kasa baiwa kansa kenan. Nan fa ya faɗa kogon tunani. Nan take dabara ta faɗo masa, kawai sai ya dubi wazirinsa ya ce, "Na sauya tsarin walimar da na shirya ta gobe. A daren yau nake son a gabatar da wannan walima ta murnar cikar shekarun haihuwa ta 40 da kuma cikar shekaruna 20 a kan karagar mulki. Maimakon gayyatar sarakuna kaɗai zuwa ɗakin walima, ina son a shigo har da gaba ɗayan jaruman gasa, kuma ina son a shigo da su ɗin ne bisa tsarin ɗaya bayan ɗaya domin na gansu da idanuna kafin a fara walimar." Ko da jin wannan batu sai waziri da sauran fadawa suka cika da mamaki, babu mai ikon tankawa ko yin tambaya da jayayya akan wannan umarni. Kawai sai waziri ya sake risinawa ya ce, "An gama ya shugabana." Nan take aka tashi manzanni suka tafi zuwa masaukin baƙi suna isar da wannan sabon saƙon. Suna isar da wannan sabon saƙon gayyatar walima na Sarki Uzaima a daren yau. Sarauniya Aryala tana zaune a cikin turakar masaukin da aka bata tare da kuyanginta, ta kishingiɗa a kan wata doguwar kujera ta alfarma ana yi mata gyaran gashi. Sai wata kuyangarta ta shigo da sauri, da zuwanta gaban Sarauniya Aryala sai ta zube ƙasa ta ce, "Ya shugabata, jarumi Damzur ne ya iso ƙofar ɗakin nan ya ce a gaya miki cewa wani sabon al'amari ya taso daga Sarki Uzaima a yanzu yanzun nan." A wannan lokaci Sarauniya Aryala tana sanye da wata riga mai shara-shara wacce ta bayyana komai na surar jikinta. Don haka sai ta sa aka miƙo mata mayafi ta ɗaure shi kamar zani. Sannan ta dubi wannan kuyanga ta ce, "Je ki ce da Damzur ya shigo." Cikin mamaki gaba ɗayan kuyangin suka dubi Sarauniya Aryala suna masu zazzaro idanuwansu. Wacce ta kawo rahoton zuwan Damzur dama ita ce shugabarsu, ana kiranta da suna Himaila. Kuyanga Himaila ta dubi Sarauniya Aryala cikin alamun tsoro da fargaba ta ce, "Haba ya shugaba, saboda me za ki aminta da jarumi Damzur haka ki amince masa shigowa cikin turakarki?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarauniya Aryala ta yi murmushi ta ce, "Idan kana son ka samu damar sarrafa jarumi yadda kake so kuma ka samu yardarsa, dole ne ka fara bashi amincinka da yardarka. Ina buƙatar amincin jarumi Damzur domin na cika waɗansu burika na rayuwata, duk da cewa ya zama bawana. Ba mu san abin da ke ƙarƙashin zuciyarsa ba, babu mamaki nan gaba ya butulce mini ko ya ci amanata. Amma idan na ja shi a jikina, hakan zai iya karya zuciyarsa ya fasa aiwatar da mugun nufinsa a kaina. Idan ma shi ya yi niyya a zuciyar tasa. Maza ki je ki shigo da shi yanzun nan kamar yadda na umarce ki." Kuyanga Himaila ta sake risina ta ce, "An gama."
Ta juya ta fice daga cikin turakar zuwa can, sai ga ta ta dawo tare da Jarumi Damzur yana biye da ita. Ko da Jarumi Damzur ya yi arba da Sarauniya Aryala, ya ga wani ɓangare na saman ƙirjinta, kuma ya ga kyakkyawan gashin kanta mai tsananin haske, baƙi da ƙyalƙyali, wanda aka taje shi ya zubo zuwa ƙasan kwankwasonta, sai ya ɗimauce, jikinsa ya kama tsuma. Cikin sauri ya sunkuyi da kansa ƙasa a lokacin da zuciyarsa ta raya masa cewa, ai ni ko Sarauniya Aryala ba za ta biya ni albashi ba, in dai zan kasance a kusa da ita, ina ganin wannan kyakkyawar surar tata, zan iya ci gaba da yi mata bauta har zuwa ƙarshen rayuwata. Ko da Sarauniya Aryala ta ga Jarumi Damzur ya sunkuyi da kansa ƙasa, ya kasa ci gaba da kallonta, sai ta taso daga kan kujerar da take zaune, ta tako har inda yake tsaye, ta kama hannunsa. Take ji gaba ɗaya tsikar jikinsa ta tashi, amma sai ya yi ta maza ya kame. Sarauniya Aryala ta ja Jarumi Damzur zuwa kan wannan kujerar da take zaune, ta zaunar da shi, kuma ta sa aka zuba ruwan inibi a cikin kofunan zinare guda biyu masu daraja aka kawo musu. Kawai sai ta ɗauki kofi ɗaya ta miƙa Jarumi Damzur, ita ma ta ɗauki ɗaya kofin ta kurɓi ruwan inibin sau ɗaya, sannan ta umarce shi da shi ma ya sha. Ba tare da fargabar komai ba, Jarumi Damzur ya kurɓi ruwan inibi har sau biyu. Sarauniya Aryala ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Ya kai babban jarumi, abin dogaro na kuma abin alfahari na, kai sani cewa daga yau na baka izinin bani shawara bisa duk abin da kake ganin zai amfane ni ko zai taimaki masarautata. Kana da izinin kawo mini ziyara a kowane lokaci, walau safiya, dare ko rana. Maza ka sanar da ni sabon al'amarin da ya taso yanzu." Ko da Jarumi Damzur ya ji wannan jawabi na Sarauniya Aryala, sai ya ƙara kamuwa da tsananin farin ciki bisa amincin da ta bashi ba tare da fargaba ko shayin zai iya cutar da ita ba. Jarumi Damzur ya yi gyaran murya ba tare da ya ɗago kansa ba, ya sake duban Sarauniya Aryala, sannan ya ce, "Shugabata, Sarki Uzaima ne ya canza tsarin walimar da ya shirya tare da sarakai. Yanzu ya ce zai yi walimar ne tare da sarakai da kuma jaruman gasa a daren yau. Yanzun nan wani manzansa ya zo ya isar da wannan saƙo a gare mu." Ko da jin wannan batu, sai Sarauniya Aryala ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "To sai me kuma? Ai babu wani abin damuwa, ni hakan ma ya fi min daɗi. Zan yi shiga ta mace jaruma, kuma zan halarci wannan walimar da matsayi biyu. Ma'ana, ni ce wakiliyar Sarki Sa'ad a matsayin 'yarsa, kuma ni ce jarumar gasa daga birnin Nurul Ansar. Kuma kai ne mai take mini baya a duk inda na sa ƙafata." Ko da Sarauniya Aryala ta zo nan a jawabinta, sai idanun Jarumi Damzur suka zazzaro, ya dube ta cikin alamun matuƙar tsoro ya ce, "Ya shugabata, Sarki Uzaima ya san ni fa sosai. Yana gani na zai shaida ni." Sarauniya Aryala ta yi murmushi ta ce, "Ai hakan nake so ta kasance. Idan ya ga cewa jarumin da ya kasa kai shi ƙasa shi ne mai tsaron lafiyata, ba zai min kallon raini ba, kuma ba zai hana ni shiga gasar jarumtaka da shi ba. Amma idan ya ganni ni kaɗai, kyawuna ne zai ribace shi kuma ya kamu da tsananin sona yadda ba zai iya bari na na shiga gasar jarumtaka ba." Ko da jin wannan batu, sai Jarumi Damzur ya sake ɗago kai ya dubi Sarauniya Aryala a karo na biyu cikin murmushi ya ce, "Ya shugabata, na rantse da gemun ubana, ban taɓa ganin mace mai basira da hangen nesa kamar ki ba. Kina zartar da al'amuranki kamar wacce take samun wahayi daga Ubangijinta." Sarauniya Aryala ta yi murmushi ta ce, "Shin ba kai mamakin jarumtakata da kyawuna ba, sai mamakin basirata? Wannan shi ne abin da ya sa na aminta da kai, saboda ƙwaƙwalwarka tana da tunani mai kyau.
Kuma tana yanke hukunci mai kyau a lokacin da ya dace. Na sallame ka, ka tafi zuwa ɗakinka domin ka huce gajiyar tafiya. Sai idan lokacin tafiya wajen walima ya yi, ka zo mu tafi. Ina son kafin ka zo ka yi gagarumar shiga ta yaƙi mai kwarjinin gaske, saboda ana son idan mutum yana da kyau to ya ƙara da wanka. Ko da jin haka sai jarumi Damzur ya yi murmushi gami da godiya ya ce, "An gama ya shugabata." Kawai sai ya miƙe tsaye ya fice daga cikin turakar. Wani babban ɗaki mai faɗi da tsawon gaske a cikin gidan sarautar wanda zai iya cin mutum 10,000, wanda aka ƙawata shi da kujeru da tebura na alfarma. Masu saurare, a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu lokaci na gaba. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin jin yadda za ta kasance tsakanin Sarauniya Aryala da Sarki Uzaima a wannan rana ta walima. A yi saurare lafiya.